A'a.
Am.
Me kenan?
To wannan kika ce ya zani
Irin yadda nake ji a zuciyata kina ji da gaske.
A'a ba. Kana sona sosai ke.
Ina son ki fiye da duk wata ƴa mace da muke tare.
Ke? Ke ba kya ji ne? Waye wannan?
Saurayina ne.
Saurayinki. Malam, waye baka izinin shigowa cikin wannan gidan? Ka wuce ƙofar gida, ka wuce soro, ka zo har nan cikin gida ka yi mana zance.
Ni ce nan. Ni na bashi izini.
Kin kika ba shi izini, Hajiya?
Kwarai kuwa, ban isa ba ne?
Gaskiya kin san hakan bai dace ba.
Da me?
Bai kamata ba a ce namiji baligi kamar wannan ya wuce ƙofar gida, ya wuce soro, ya shigo mana cikin gida ya nema mana zance.
Sannu masanin shari'a. Sannu. Kwanan nan fa kake alwala kake barin lam'a nake cin gyaran ka. Eh? Kuma shi ne a ala da ya kusance mu. Domin kwanaki kaɗan ya rage ya zama sirikina. Ku shiga ɗaki.
A'a.
Da tabarma nan a cikin gidan shimfiɗa ku zauna ku hira.
Kin fa san wannan ba daidai ba ne.
Kai, kai tsaya. Ni kwa na san rashin daidai.
A gidan nan ina namiji ina babba, ya kamata a ce ƙannena mata in za su yi abin da bai kamata ba in magana.
To, ka gama?
Kin ga yanzu idan kika riga kika ɓata lamarin su, ni ban yi magana ba, na cuci zuri'anmu.
To sai ka ban takardar saki tun da aure na kake.
Ai ba ni nake aure ki.
Da ka shigo gani kai ya da ƙaiƙaye ta?
Namiji baligi kamar wannan kuma da akwai ƴan uwarta banda ita, ai bai kamata ba.
To, yanzu dai na ce su shiga daga ɗaki. Ko za ka shiga ka fito da su?
Da akwai ranar da zan shiga, in ban shiga yau ba, to da akwai ranar da zan shiga.
Eh? Au. To har ku in baka da izini da ikon da za ka iya haka, shiru ma ya fi maka sauƙi.
Ba zan iya ba.
Wai mutumin da nan nake cin gyaran ka, kai alwala ka ban lam'a, wai har ka san wani kuskure na shari'a.
Ai na mallaki hankalin kaina.
Oh, to,
Ai daga yaro ake komawa babba.
haka ne.
Ni yanzu dole in faɗi gaskiya in dai na ganta.
Da ka shigo kaga suna wani soshe-soshe ne?
To amma ga dukkanin alamu ai babu idan ba idan ki a gurin.
Rana ce dai gata ta Allah ga ta gata. Bare ka ce.
Kina ɗakin ki lokacin da za a yi kin sani?
Ya na ji kun yi shiru, a ci gaba da taɗi maza.
Gaskiya irin wannan da akwai matsala.
Eh, yawwa, ina nan ne kuma ina jira.
Kaga yanzu shikenan idan suka lalace.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Fati, Fati. Salamu alaikum. Momi. Momi. Fati. Fati bacci ake yi ke.
Me haka?
Ina yi?
Ka ga sanin lulluɓa ta fa a hannunka.
Wallahi Umma, na ga ya ɗan buɗe ki ne, shine nake ƙoƙarin na gyara miki.
Ka gyara, kake ambatan Fati har da diddike haka? Ka ga sani na a hannunka.
Wallahi.
Yanzu duk tudun nan na ni zaka kalla ka kira ni da Fati?
A wai da man dai na zo ne dai za mu ɗan tattauna da Fati, ina ta sallama tun da kawai muke gidan. Wallahi kuma to shine ɗan wai taɓa mayafin ki haka da
Ikon Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum. Dan da zuwa Fati.
Na rasa me zan ce ai. Me ya faru? Baki ga kyallen zani na a hannunsa ba? Bacci nake ya zo yana tashi na wai tashi Fati. Tashi Fati, wai har ni har tudun nan nawa. Ka dubi zubinta, ka dubi tuduna, ka kira ni da Fati.
Ale baba, babar ta ce Fati, yanzu abin ya tashi daga kaina ma ya koma kan babata.
Yanzu Umma dan Allah ki
Kai kuma wane yare ne?
Wallahi yaran mu ɗaya Umma.
Yar a'a ina.
Wallahi Umma ƙarami.
A'a ina ba dai na saba Hausa Fulani ba.
Ba ma guje ne wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai haƙuri.
Da kaikaya ni? Yau barikin kuma ta zo maka da lama'a. Kaina kuma ina cikin gida da hijabi, waje in zan fita da hijabi? Duk da haka ban nemi tsari da laya ba, sai da ka ketan hurumi ka keta hijabi, baligi kamar ka keto min cikin gida ka zo ka taɓa ni.
Ai ya zo ƙarshe.
Umma ba komai tsakanin ai ke maman mu ce Umma, ki haƙuri.
Abin ya zo ƙarshe.
Eh,
Tashin ki dai daman ne ƙoƙarin yi.
Eh?
to yanzu za ka fita ko sai na haɗa maka na barin gari? Fati,
Na'am Umma.
haka ce tsakaninku da shi?
A'a. Umma, Bace.
To ba na sanin. Ko za ka gida da shi ne? Ka riƙa shinshina.
Fati, ina waje.
Ba zan zo ba.
Kana waje? Ke lalle dan tumbe. Sannu tumbe.